Wani abin mamaki da ya ɗauki hankali musamman ma a shafukan sada zumunta shine yadda rundunar sojin Najeriya ta tura dakaru har guda 177 ƙasar Gini Bissau domin wanzar da zaman lafiya, lamarin da ya ɗaurewa al'ummar Najeriya a kai, musamman ma yankin arewacin Najeriya da ke fama da matsalar tsaro, a ce ba a ƙoshi a gida ba za a kai dawa. Kazalika dai rundunar sojin Najeriya dai ta aike da dakaru 177 zuwa ƙasar Gini Bissau don taimakawa wajen maido da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar da ke yammacin Afirka. Shugaban sashen gudanarwa na rundunar sojin ƙasa ta Najeriya, Manjo Janar Boniface Singen, ne ya bayyana hakan ranar Laraba a lokacin bikin yaye sabbin sojojin, musamman ma na tallafawa ayyukan ƙungiyar ECOWAS a cibiyar horar da sojoji ta Jaji da ke Kaduna. Yayin da yake jawabi ga dakarun kafin tafiyar su zuwa ƙasar Gini Bissau, Manjo Sanar Jinsen ya ce ƙasar wadda ke yankin yammacin Afirka na fama da matsalolin shugabanci, lamarin da ka iya haifar da barazana ga zaman lafiyar yankin yammacin Afirka. Ya ƙara da cewa aikewa da dakarun zuwa Gini Bissau ga gwamnatin ƙasar ta yi ta hanyar ƙungiyar ECOWAS ya nuna irin goyon bayan ga Najeriya ke baiwa ƙasar Gini Bissau domin maido da ƙimar ta tare da magance matsalolin da ke fuskantar ta da kuma ƙarfafa dimokuraɗiyyar ta da kuma wanzar da zaman lafiyar ƙasar. Ya kuma mazajen sojojin an baku, ya ku mazajen sojoji, an baku cikakken horo a wannan gida domin taka wannan muhimmiyar rawa. Ina umartar ku da ku zama jajirtattun dakaru wajen wannan gagarumin aiki na wanzar da zaman lafiya ƙarƙashin inuwar ECOWAS. Za ku iya yin aiki ne a ƙasar da ke fama da rikicin ƙabilanci, don haka sai kun jajirce, in ji shi. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah i kare su ya kuma dawo da su gida Najeriya lafiya, su shiga dazuzzukan Zamfara da Kaduna da ma yankinmu na arewacin Najeriya domin wanzar da zaman lafiya makamancin haka. Amin summa amin.